Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Mahangar Matasa, shirin da kamar yadda muka saba mukan tattauna muhimman al'amuran da suka shafi rayuwar mutane ta yau da kullum, musamman rayuwar matasa. A shirin da ya gabata muna tattaunawa akan abin da ke da alaƙa da muhimmancin gina rayuwar matasa, inda muka tattauna da bakinmu guda biyu, wato Malam Nuruddin Lawan Zinatu da kuma Malam Ibrahim Aliyu Abubakar, wanda a yau ma insha Allahu ta'ala za mu ci gaba tattaunawa tare da su. Malam Nuruddin Lawan Zinatu, a shirinmu da ya gabata ka yi bayani akan wato matasa yana da kyau su tashi su nemi ilimi, domin ilimi shine zai fitar da su daga ƙangin rayuwa ta bauta da kuma ba su dama a dama da su. Galibi al'amuran da suke faruwa a ƙasashenmu na Afirka, za ka tarar matashi ya yi karatu ya kai ga matakin da wato za a kira shi da dakta ma ko abin da yake ma gaba da wannan, amma kuma ba shi da damar da zai iya samun kulawa da rayuwarsa yadda ta kamata, ballantana kuma ya samu damar da zai kula da wasu. So irin wannan, kana ganin cewa ilimin za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuwa?
Alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dalilin da yasa na faɗi haka shine a duk duniya mafi yawanci za ka ga dukkan wanda zai yi ilimi a ƙasashen da aka ci gaba ba ya yi ba ne wai don gwamnati ta ba shi aiki. Kusan a wannan lokacin dukkan wanda ya karatu don ya sami aiki daga gwamnati, to kusan zan iya cewa ya yaudari kansa ne. Dalilin da ya sa su ma'aikatan da suke ƙarƙashin gwamnati da adadin wanda suke ɗaukar aiki bai kai rabin rabin mutanen da suke karatu ba. Kaga ba zai taɓa yiwuwa ya zamto kowa ya sami aiki daga gwamnati ba. Sannan abu na biyu inda ilimin zai masa amfani, kamar yanzu su 'yan siyasa, za ka ga a wannan lokaci suna amfani da marasa ilimi ne wajen sa su cikin jagaliyan siyasa, wanda wallahi ba na tsammani mutum ko da NCE ne da shi ba zai ɗauki makami ya ce zai fito yanayin rigima a ɓangaren siyasa ba, sai wane sai wane, in ba haka ba in kashe mutum. Saboda ya riga ya yi ilimi, ya san cewa wani abun ba daidai ba ne, ya san cewa wannan ilimin nasa ya yi control ɗinsa, bai yi jagaliyanci ba, bai kashe wani ba, bai yi rashin mutunci ba. Za ka ga mafi yawanci 'yan daba da ake amfani da su a siyasance, za ka ga ba su yi ilimi ba. Da za su yi la'akari sai su ga cewa idan ɗan siyasa ya zo yanzu yana neman 'yan daban da za su yi masa kamfe ko wanda za su ce in ba shi ba sai kaza, to sai su auna su ga cewa duk duniya babu wanda zai ji daɗin mulkin nan na ɗan siyasa da roman demokradiyya irin 'ya'yansa da ƙannansa da 'yan uwan matarsa. To kai da aka ba wa makami da kayan shaye-shaye aka ce ka fito don wannan mulki ya tabbata, sai ka tambaye shi, ina ɗanka wanda zai shekara 4 yana cin roman demokradiyya, ina matarka, ina 'yan uwanka suke? Kaga su sun aje su a gida, amma sun yi amfani da shi, za a ba shi 20,000, 10,000, ya zamto ya zo don wannan mulki ya tabbata. Misalin da zan bayar
A kafin ka kai ga ba da misalin, bari mu koma zuwa ga shi Malam Ibrahim Aliyu Abubakar. Malam Ibrahim, Malam Nuruddin Lawan Zinatu ya yi bayanin cewa wato galibi matasan nan da suke shiga harkar banga wanda sun yi ilimi wasu, ko kuma ya ambaci cewa kusan ba su yi ilimi ba shi yasa ba a ba su dama ko sun samu 'yanci da ake faɗa ba. Amma galibi comrade comrade da ake ambata da kuma wato galibi manyan matasanmu da suke harkar siyasa, kamar alal misali harkar social media, za ka tarar duka matasa ne wayayyu, sun yi karatu, suna da ilimin da su rubutu da Turanci da ma Larabci ko da Hausa, amma kuma wato ilimin bai musu amfani ba, ba su samu dama an dama da su ba, kuma sun koma 'yan jagaliyar wato ta wata hanyar. Shin ya kake kallon wannan magana?
Ai haka ne, wanda suka yi karatu saboda samun rashin aikin yi sai ya sanya sai suka koma 'yan jagaliya, amma ta hanyar na'am,
Wato dai talauci za a ce kenan ya taka rawa ya canza harkar ilimin ya dawo da su zuwa ga.
Na'am, ga su masu ilimi ne, sun san cewa waɗannan shugabannin da suke mara musu baya ba daidai suke ba, amma saboda talauci ko rashin aikin yi sai sanya su ɗauki wayoyinsu ko wani abu da suke rubutu a kai su dinga Tallata wannan ɗan siyasar da sun san cewa ba daidai yake ba, abubuwan da yake ba daidai yake ba, maimakon su dinga rubuta wasu muƙaloli masu ma'ana akan yadda a kawo sauyi da ci gaba na al'umma a ƙasa da kowanne mataki na gwamnati, amma sai su kasance masu rubutu. Wani lokacin za ga abin da ake ba su bai karya kara ya taka ba, kuɗi ne na data ko a baka wani dai abu a canza ma waya, shine za ga suna rububin wannan. Alal misali, kamar wannan wani taro da wata jam'iyya ta yi a ƙasar nan kwanan nan, wannan so na kama suna, za ga irin su an ɗauke su an tafi da su, an biya musu kuɗi, sun je sun kwana a kan titi, wasu kuma an kama musu hotel sun kwana.
Na'am, kuma galibin su wasu duk suna da ilimi.
Suna da ilimi. Abin da zai baka mamaki, suna da ilimi, amma kuma ba sa tunanin makomarsu a nan gaba, cewa waɗannan shugabannin da suke mara musu baya, idan fa suka gama, 'ya'yansu suke turawa gaba, suke ƙara janyo su. Alal misali,
Na'am. Wato dai ba su taimaka ba, ba su ba da gudunmawa wajen gina rayuwar tasu ba.
Na'am,
Sun yi amfani ne don su su gina rayuwarsu ta karan kansu, su kuma gina rayuwar waɗanda suke na kusa da su.
ta karan kansu, na'am, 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 shine.
Na'am.
Alal misali, akwai wani gwamna nan arewa, za ga ɗansa yanzu yana shinshina wata kujera mai girma a majalisar tarayya, kuma idan aka tsaya aka ba su dama, ba wai laifi ba ne ba dan ya fito ya nema.
Haka ne.
Amma su matasan su da suke irin rubutun nan, ya kamata su ma su dinga fitowa, duk da dai akwai ƙalubale mai girma, amma su fito su jajirce, su yi haƙuri har su kai ga gaci insha Allah.
To Allah ya saka alkhairi, Malam Ibrahim. Duk da Malam Nuruddin, bayanin da ko misalin da shi Malam Ibrahim ya kawo a ƙarshe na cewa wato su shugabannin nan ba sa bawa matasan dama domin su fito su zo a dama da su ko su san ma ina aka dosa, ta inda za su samu gudunmawa, samu damar da za su ke gudanar da wato harkar mulkin nan ko ake gudanarwa tare da su, ta inda za su wayi harkar. Akan gina nasu ne, kuma ba baƙon abu ne ba a harkar wato gudanarwar al'amuran yau da kullum a ƙasashenmu na Afirka. Shin kana ganin a matsayinka na wanda kake ganin cewa kamar wani lokacin dattawan sun fi iya kamun ludayin harkokin shugabanci ko kuma wato gudanar da rayuwa. A yaushe ne kake ganin ya fi dacewa su waɗannan dattawa da kuma shugabanni su ba wa matasa dama domin a gina rayuwarsu, kuma su ma su san daɗin harkar wato mulki, ko kuma su san daɗin hanyoyin da za a bi wajen gina ƙasa tare?
To, alhamdulillah, kamar yadda mutane suke faɗa ko wani zance na hikima cewa idan ruwa ya taru bai da hanya, shi yake wa kansa hanya. Abin da nake nufi, wayannan matasa da suka yi karatu ya kamata a ce suna da wata ƙungiya wadda za su dinga magana da yawu ɗaya, wanda za su dinga against ɗin wani ɗan siyasa da bai cika musu alƙawuran da ya ba. Yanzu kamar misali, mu ɗauki misali, mun tattauna ɗazu matasa ba su da aikin yi, kuma haka ne, ba a ba su jari ba, balantana su yi kasuwanci. To dukkan wannan 'yan siyasar tamu ya kamata a ce dukkan wani abu da matashi zai yi, su tsaya su tattauna, su fitar da ƙungiya guda ɗaya da shugabanni da komai, su dinga tunkara duk wanda ya zo kamfe gare su ko unguwarsu. To muna da graduate kaza, muna da kaza, muna da kaza, mai kaɗau alkawari za ka yi mana? A yi a rubuce, in ma da bidiyo a ɗauka. Idan suka yi haka, idan ya riga ya ci, suka tuna masa ɗaya biyu bai ba, sai su niƙi gari su tafi inda ofis ɗinsa yake, su kira taron 'yan jarida akan ga alkawarin da wane ya musu, ga bidiyo, tunda shi ɗan siyasa baya son irin wannan terere ɗin. To da irin wa'annan ne da matasa suna irin wannan, to za su samu gaci. Kuma ina da ra'ayin cewa dukkan wata kujera da ake nema, matasan su fito su nema. Ko dan Allah subhanahu wata'ala ya sa sun samu, to kaga sai a samu canjin da ake so a samu. Tunda mafi yawanci yanzu zaka ga a mulkin Najeriya dai duka dattawa ne. Na ce dattawa ne, zai wahala kaga gwamna ko mataimakin gwamna wanda bai kai shekara 40 ba ko bai kai shekara 50 ba. Asali ma zaka ga shugabannin ƙasashen, zaka ga tsofaffi ne, shekara 70 da kaza. To wasu zaka ga suna cewa idan matasan suka karɓa, za a fi samun ci gaba. To shi dama babban matsalan matashi shine babu wanda zai ce yayi yayi, babu wanda zai ce ya bari ya bari. Shi yasa zaka ga koda a Hausa an ce abin da babba ya hango, to yaro ko ya hau dutse ba zai hango ba. To a manyan kujeru gaskiya ni ina da ra'ayin a samu wanda yake da 'yan shekaru, Wanda da tajriba, na ce tajriba yau da gobe, shekarun ma ana samun experience. To a manyan kujeru yana da kyau a sami irin wannan, amma a ƙananan kujeru irin 'yan majalisa, an gane, ta dokoki da kaza, to in an samu matasa wannan ba laifi ba ne. Amin.
A Malam Ibrahim, akan wannan gabar, galibi a matasa za mu iya cewa suna taka rawa a ƙasashen da aka ci gaba, da wato da su a matsayinsu na shugabanni suna ba da abin da suna ba da gudunmawar da ta kamata. Amma mu har gobe a nan ana magana cewa matasan nan kamar idan aka saka musu ragamar lokacin ko aka saka musu babbar kujera lamba ta ɗaya, harkoki za su iya taɓarɓarewa ko kuma wannan fusgar da kansu take za ta yi tasiri wajen gudanarwar mulkin. Shin yaushe kake ganin ya kamata a ce mutanenmu sun waye, sun san kima da kuma martaba ta matasa, kuma sun bi sahun wato ƙasashen da suka ci gaba wajen baiwa matasanmu shugabanci?
Eh, lokaci tuni ya daɗe da yi. Matasa su ya kamata su farka, su buɗe idanuwansu, su san cewa duniya ta ci gaba. Su suke da yadda za su canza al'amuran ƙasa, su suke da yadda za su kawo sauyi mai kyau ta hanya wacce take ta ilimi, ba wai hanya in aka ce hanya mara kyau ba ko ta zanga-zanga ko wani abu mara daɗi. A'a, su shiga cikin mulkin kamar yadda ɗan uwa ya faɗa.
To amma ta yaya za su shiga? Sun yi ilimi ba ba su dama ba, kuma sun shiga siyasar an maida su 'yan banga. Ya ake so su zama sun ba da gudunmawa?
Shine ta samun su zauna a cikin, su matsa, kada su abun nan, kada su gaza.
Ma'ana kada su gaza kenan ko da su yi rauni.
Tunda in zan iya tunawa shekarun baya an kai wani ƙuduri majalisa tarayya ta dattijai wanda suka mai take "Not Too Young to Run", wanda matasa aka ba wannan damar cewa za su iya tsayawa takara tun daga babban lamba matakin shugaba ƙasa gaba ɗaya har zuwa ƙasa, za su iya shiga cikin shugabanci. To amma wannan abu ne mai kyau. To amma in ka kalle shi za ga matasan su kansu kamar suna ɗarɗar cewa wannan damar fa kawai an faɗa ne, an bayar ne, amma ba za su kai gaci ba.
An ba su ne ba. Na'am, kamar dai ka je kai da halinka aka yi musu kenan.
Yauwa.
To Allah ya saka khair. Malam Ibrahim, duba da lokaci ya riga ya mana halin nasa, a cikin daƙiƙa ɗaya wani albishir kake wa al'umma idan har ya zamana cewa an bai wa matasa dama domin su ma a dama da su wajen gudanar da al'amura da kuma gina rayuwarsu?
Za a ga canji mai kyau, za a ga sakamako mai kyau, za a ga abin da suke ta magana a kai, tattalin arziki, za a ga kawar da wannan barazanar tsaro da take ta fama a wannan ƙasar, za a ga gyara a fannin ilimi, lafiya da tituna masu kyau. Saboda matashi yana da fikira, yana da tunani, duk da ɗan uwa ce sai an sirka da su manya, saboda yau da gobe wanda abin da babba ya gano yaro ko ya ba zai gano ba.
Haka ne. To muna fatan wannan mafarki da kuma fata da ake tabbata insha Allah.
Dole insha Allah.
A Malam Nuruddin, cikin daƙiƙa ɗaya da me za ka karkare mana?
Abin da zan karkare magana ta ce da na fara yi ta farko, cewa matasa dole su tashi su nemi ilimi guda biyu, na addini da kuma ilimin boko, kuma kar su dogara da gwamnati, kuma su fara sana'o'i na hannu. Wani lokacin za ka ga ko da gwamnati bata baka aiki ba, kana da sana'anka, sai ka ga ka samu abin da ma ma'aikacin gwamnatin baya samu. To
Kusan za a yi cewa ka 'yanta kanka ma kenan.
ka 'yanta kanka, yauwa. To wannan shine abin da nake kira ga matashi gabaki ɗaya.
Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi, muna godiya ƙwarai da wannan dama da aka ba mu, muna godiya ƙwarai.
Amin, amin.
A masu kallon mu da sauraron mu duka duka da wannan ne muka zo ƙarshen wannan shiri na Mahangar Matasa, inda muka tattauna da manya-manyan baƙi waɗanda suke matasa ne 'yan gwagwarmaya masu ƙoƙarin ganin cewa an samar da kyakkyawan sauyi da ci gaba a cikin al'umma, wato Malam Nuruddin Lawan Zina da kuma Malam Ibrahim Aliyu Abubakar, wanda suka kasance tare da mu a cikin wannan shiri na Mahangar Matasa. Za ku iya ba mu shawarwarinku ko kuma za ku iya ainihin isar da saƙonku da kuma ba da gudunmawarku da shawarwarinku a wato comment da kuma wato rubuta dai saƙon, rubuta ra'ayoyinku. Za ku iya rubuta ra'ayoyinku ƙwarai da gaske a ƙarƙashin wannan bidiyo da yake tare da ku kai tsaye. A madadin wannan tasha ta Africa TV 3 da ta ɗauki nauyin wannan shiri da kuma inda na gabatar da wannan shiri Muhammad Salih Harun, nake cewa da ku ku kasance tare da mu insha Allahu ta'ala a wani shirin na gaba. Assalamu alaikum.